فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Masu kallon barkanmu da dawowa hutar rabin lokaci daga nan Khalifa TV a shirinmu na Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai, wanda Sheikh Manar Adam Koza yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana a shirin. Mun je hutun rabin lokaci, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Akarmakallahu, mai tambaya na gaba yana cewa wajen Allah, menene gaskiyar cewa ɗan zina, wato wanda da Hausa ake kiransa da shege, kalmar da ya ba daɗin faɗa, cewa ba zai shiga aljanna ba?
To, maganan ɗan zina ko maganan wanda aka haifa ta hanyar da ba aure ba, ba zai shiga aljanna ba, maganganu ne.
To.
Wasu sun tafi akan wannan ma'anar. Wasu sun ce a'a. To me laifin shi?
To.
Kawai dan shi kenan an same shi ba ta aure ba shi kenan sai ki shiga aljanna?
To. Na'am.
To amma kowa da dalilin shi. Waɗanda suka tafi akan cewa ɗan zina ba zai shiga aljanna ba, sun tafi akan faɗar Allah, a faɗar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abu Dawud ya ruwaita daga Sayyidina Abu Huraira. Ya zo kuma a cikin mai Kanzul Ummali ya kawo hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa waladu zina sharru thalatha. Da kuma hadisin da yake cewa la'an umatta bi saudin fi sabilillahi ahabbu ilayya an utika walad zina.
To.
Akwai wani hadisi da ake kawowa cewa manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata waladu zinan wala waladuhu wala waladu waladihi. Wancan hadisin na Abu Dawud, ruwayan Abu Hurairah. Manzo Allah ya ce waladu zina sharru thalatha. Dan zina shine mafi sharri a cikin su uku. Su waye su uku? Da shi, da uwar shi, da uban shi. Su ne uku. Da wancan da yake cewa la'an ummati abi sautin fi sabilillahi ahabbu ilayya an utika ibna ko walada zina. To wannan sun tafi akan haka. Dogaro da wannan hadisan, shege ba zai shiga aljanna ba. Wasu malamai duk sun yi ta maganganu, mai dalili, mai dalili. Akwai magana har wadda Shehu Tijjani Abdullahi ya yi ta a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda shi ma kaman ya tafi zuwa ga masu wannan fahimta, har yake cewa dalili kawai inna Allah hakama ala nutfatil haram bin nar. Shi asalin aka kalla, tunda asalin maniyyin nashi haramtacce ne wanda aka halicce shi da shi, shikenan. Inna Allah hakama ala yani nutfatil harami bin nar. To amma da yawa daga malamai suka ce a ba haka ba ne. Shi dan zina kamar kowane ɗa ne, idan ya yi kyakkyawan aiki shikenan za a mai hukunci da kyakkyawan aiki, in ya yi mummuna za a mai hukunci da mummuna. Suka dalilinsu shi kanshi wannan hadisin na Abu Dawud, hadisin sai na Abu Huraira, al-Imam al-Hakim a cikin Mustadrak ya fitar da isnadin shi zuwa ga Urwatu ibn Zubair. Ya ce Urwatu ibn Zubair ya ce na tambayi Sayyida Aisha akan wasu hadisai uku na Abu Huraira. Hadisi na farko, la an umatta abu sautin fi sabilillahi ahabbu ilayya an utika walada zinan ko walada ziniyatin, haka ya zo a cikin Abu Dawud, walada ziniyatin. Da hadisi na biyu, waladu zina sharru thalatha. Da hadisi na uku, innal mayyita la yu'adhabu bi buka'il hayyi. Wato hadisi na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ummati abi sautin fi sabilillahi habba ilayya min an utika walad zina. Kaga duk darajar yan tabawa da ake cewa da ladan da Allah ya tanada akan yan tabawa, ladan na mara iyaka, sai ce bawan fa sai in ba shege ba ne. Amma daga yan tabawa shege, ƙara in ka ga mai zuwa jihadi ka ɗau ƴar tsimingiya, ƴar bulala ka bashi ka ce ga gudunmuwata. Ba wai ka je jihadin da kanka ba, ba wai ka ba da takobi ko bindiga ko doki ba, bulala.
Wanda kaga bulala buƙatar ta wurin jihadi kaɗan ne ko? Sai ce to wannan bulalan ka ba da ta gudunmuwa hadiyyanka a shirin jihadi ya fi alkhairi daga 'yan tabawa in dai ɗan zina ne. To wannan hadisin sai tambayi sai da Aisha shi Urwatu bin Zubair akai, hadisin Abu Hurairah ne. Hadisi na biyu shine waladu zina sharru salasa. Hadisi na uku innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayyi. Wato mutum idan ya mutu mamaci ana masa azaba da kukan da masu rai suke a bayan shi. Idan mutane suna kukan mutuwa yana jawo mamacin azaba. To shine da sai na Urwatu bin Zubair ya tambayi sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai ta ce rahimallahu Aba Hurairata. Asa'a sam'an fa asa'a isabatan. Wani ruwan suna cewa fa asa'a jabatan ko fa asa'a ijabatan. Ta ce Allah jikan Abu Huraira bai fahimci abun ba ne daidai, yadda ya jin ba daidai ba ne, asa'a sam'an ya munana yadda ya ji zancen, dan haka da ya tashi ba da labari shi ma sai ya munana. Sai ta ce amma wannan hadisi ai ba haka suke ba. Wancan hadisin kaga tambayar da muka ansa a farko kafin mu tafi break na sanin asbabun nuzul. To a nan sai da Aisha ta maida ma Abu Huraira wannan martanin saboda sababul wurudi na hadisin bai fahimci wannan ba. Tace hadisin farko la an umatti abi sautin fi sabilillahi ahabba ilayya min an utika wala da zinan. Tace abin da ya jawo annabi ya faɗi haka, shi Abu Huraira bai sani ba ne. Cewa tace lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da faɗan shi cewa falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba zuwa ƙarshe. To fakku raqaba yan tabawa da aka faɗa, kaga ayar ta kwaɗaitar zuwa ga yan tabawa ko ciyar da mabukaci. Sai wasu sahabbai suka zo suka ce ya Rasulullah, mu ba mu isa mu mallaki bayi ba da za mu iya yantawa mu samu wannan ladar ta yancin, amma a madadin haka muna da hanya, ɗaiɗaikunmu suna da bayi kuyangi. To me zai hana ya Rasulullahi tun da haka ne mu umarci waɗannan bayin namu mata su je su yi zina, in suka samu ciki sai su zo su haifi cikin, tun da ai duk abin da bai waƙa ta haifa naka ne. To kaga nan mun samu bayi sai mu yanta su. To shine sai Allah ya da in yi umarni da mutum ya yanta ɗan da aka haifo ta zina, ba ƙaracin da rashi ne ya sanya kuke tunanin ku samu wannan ba, ko bulali ya ce ku ba da gudunmawa wajen aikin jihadi.
Na'am.
Ta ce shine dalilin faɗin hadisin, amma ba annabi yana kwandemin dukkanin ɗiyan da aka haifa. Ta ce me laifinsu? Me laifinsu?
Na'am.
Wannan kenan. Ta ce amma hadisin da annabi ce waladu zina sharru salasa, ta ce wannan magana ce akan wani mutum muayyani a Madina, wani munafiki ne, yana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam izaya sosai da maganganu munana. Wata rana dai sai annabi alaihi salatu wasallam ce kai man ya'dhurni an fulani, Allah wa zai yanka mun hanzari daga wani, cutarwan yayi yawa. Wato ma'ana idan annabi ya faɗi haka to yana nufin ko da an ji na yi wani martani akan shi kar a ga kaman abin ya yi yawa. To shine man ya azurni an fulani. To sai wasu sahabbai suka ce masa ya Rasulullah, ko ba ma ka san wani abu ba, tare da kasancewar shi mugu mai izaya gare ka, mun yi bincike ma baya da asali, shege ne.
Tofa.
Sai annabi ce eh waladu zina sharru salasa. Ce kaga uwar shi da uban shi zina suka yi ko suka haife shi, kaga mazinata dai suna da laifi da yawa ko, amma shi ya fi su laifi. Gashi dan zina, gashi ko mai izaya ga annabi. Ce sai ta ce to wannan hadisi akan wani muayyani annabi ya magana akan, ba yana nufin duk wanda aka haifa ta hanyar zina ba. To ta ce amma hadisin wa innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayyi, ta ce shi ma Abu Hurairah bai san me dalili ba. Ta ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gitta a Madina yana tafiya, sai ya ji gidan wani Bayahudi ana ta koke-koke. Ce me yake faru? Aka ce ai wani ne ya mutu, Bayahudi. Sai annabi ya ce fahum yabkuna wa huwa yu'adhab. Ce ka to ka gani sunan suna nan suna ta koke-koke, shi kuma can ana can ana mar azaba. Ta ce shine ma'anan sai Abu Hurairah ya ɗauka dalilin azabar wannan kukan ne. A'a, dalilin wai su suna nan suna ta koke-koke, shi kuma yana shan azaba, ba su iya amfana shi da komai ba. Sai ta ce amma in ba haka ba menene laifin wanda ya mutu? Kawai dan an yi kuka a bayan shi, bayan Allah ce wala taziru waziratun wizra ukhra. To haka dai Wannan laifin wani baya ɗaukan, baya shafan wani.
Wato laifin wani ba zai Bai shafa wani.
To sai da Aisha sai ta ce to abin da Abu Hurairah bai gane kenan ba. Sai ya tafi akan wannan. To da haka da yawa daga cikin malamai suka tafi akan wannan bayanin da sai da Aisha ta yi. Kawai duk ɗan zina idan ya kyautace Allah zai bashi ladan ayyukan shi na ibada. In ya munana to amma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a tafsirin shi da yana fasarta wala tuti kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamin manna'il lil khairi mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim, a ƙarƙashin wannan zanim din sai ya kawo duk waɗannan maganganun.
Utullin ba'da zalika zanim. Mahallin shahid.
Ga abin da wasu malamai suka ce akan ɗan zina ba zai shiga aljanna ba, har ya ce Shehu Tijjani ma ya tafi akan wannan ma'anan. Ya ce to amma kuma ga hadisin sai da Aisha. Sai Shehu Ibrahim ya ce shi a fahimta shi maganan ɗan zina kawai ba zai shiga aljanna ba, ya ce a'a zai iya shiga. Me laifin shi? Ya ce wasu malamai ma suna cewa waladu zina ɗin nan da annabi ya faɗa ba ana nufin wanda aka haifa a zina ba, mai yawan zina.
Na'am. To.
Ya ce wasu malamai haka suka fasarta. Ya ce dalili ana ce idan aka ga mutum mayaƙi ne sai a riƙa ce masa waladul harbi, ai ka anna ma wulida lil harbi, shi kamar ma ba a haife shi don yayi komai sai don yayi yaƙi.
To. Na'am.
Sai ce to wasu ma malamai suna ganin waladul zina a nan ana nufin wanda mai yawan zina. Sai Shehu Ibrahim ya ce to amma dai daga ƙarshe kulasar zance, duk ɗan zina shege kenan ko, idan ya bauta wa Allah ya yi kyakkyawan aiki, Allah zai ba shi ladan shi, abin da uwayen shi suka yi kuma wancan daban bai shafe shi ba. In yayi mummuna Allah zai hukunta shi da munin shi. Sai ce to sai dai fa an kuma jarraba wani abu. Ƙalla ma ka samu ɗan da aka haifa ta wannan hanyar kuma ka same shi mutumin kirki, ce yana da wahala.
Subhanallah, subhanallah.
Yana da wahala.
To.
A ce mutum shege ne kuma ya zama nagartaccen ɗa a rayuwa, sai ce ba a yi ba, yana da wahala. To kaga a nan in ka lura Shehu Ibrahim ya haɗa karatukan guri biyu. In yayi kyakkyawa ne ai zai shiga aljanna ko, sai ce to yana da wahala ma a samu mai wannan asalin kuma yana ayyukan kyakkyawa ɗin. To dai almuhim dai zai iya shiga aljanna a wancan kaulin, duk da wasu sun tafi akan cewa ba zai shiga aljanna ba dangane da wancan bayanan da wancan akwal ɗin.
Waɗansu masu cewa ba zai shiga aljanna ba suna kafa hujja da hadisin da yake cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Na'am.
Kamar wannan abun dubawa ne?
To amma duk ni duk bahasin da na yi akan masu cewa ba zai shiga aljanna duk ba su kawo wannan hadisin ba.
To ba su kawo shi ba.
Saboda wancan wani magana ne daban akan maganan ayyuka ne da cin halal.
Eh, daban. Saboda haka wataƙila tunanin wasu yasa suka kawo shi.
Eh, akan maganan ayyuka ne da cin halal.
Na gano.
To shine.
Wato ba a dai kafa hujja da shi ba.
Eh, ba su kafa hujja da shi ba cikin ba zai shiga aljanna ba. Sun fi kafa hujja kawai akan wannan hadisin na Abu Huraira, waladu zina sharru salasa, la an ummati bi sawti fi sabilillahi habbu ilayya min an utika waladu zinan, da kuma la yadkhulu jannata waladu zinan wala waladuhu wala waladu waladihi.
Na gano. Masu kallon mu, kuna tare da mu a shirin Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai daga nan Khalifa TV, wanda Sheikh Munir Adam Koza yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kuna iya aiko mana da tambayoyi masu ma'ana a 080 64330190, 0806433 0 afuwan 0190. Sheikh, mai tambaya na gaba cewa yake wai ko zan iya amsa ko zai iya amsa sallaman da wanda ba musulmi ya yi masa ba?
No. A'a. Abinda malamai suka ce idan mutumin da ba musulmi ya yi maka sallama ba, wannan jamhur kenan suka tafi akan haka. Kawai ko ka ce alaika, wanda ba musulmi ya zo sami ka ce assalamu alaikum, sai ka ce alaika, shi kenan sai ka ƙyale shi. Wasu ka ce a sai ka ce alaika silamu, alaika silamu, silamu ƙaton dutse ake nufi. Sai Allah sa dutse
To, watakan shi fatahan sai kuma kasara kenan?
ta sinin ɗin ba.
Eh, a sinin.
Eh, sai alaika silamu.
Na'am. To.
Ya ce Allah sa ƙaton dutse ma ya danne ka.
Shi kuma ba zai.
Shi bai san me aka ce ba. Wasu kuma suka ce a sai ka ce alakas salamu, alakas salamu, alaka.
To. To fa, to shi kuma fa. Maimakon ya'un ɗin sai a sa a alif a na'am.
Me ko a ce alaika? Eh, sai a ce alaka. Eh, ma'anan alaka to abincin nan dai da kake faɗa mun kai dai ya ma nisa.
To.
Eh, alaka.
Masha Allah.
Eh, abincin ya ma nisa kai dai. Kai ka mun fatan abinci amma kai dai abincin ya ma nisa tunda baka shiga musulunci ba.
To.
To da ma'ana dai kar ka maida masa da irin wannan Gaisuwar da musulunci ya koya mana tamu ce ta kayanmu na musulmi.
Tunda shi ba musulmi ba ne.
So bai shiga ciki ba.
Eh.
Da haka duk yadda zaka amsa masa, ka kauce masa daga amsa masa da gaisuwar musulmi. Amma ba kuma ana nufin ka yi shiru ba ko ka kwaɓe shi ce kai dalla gafara mu ba mu ansa sallaman kafiri, ba a yi. Sai ka yi tun da yanzu in ka lura malamai duk da suka ce to sai ka ce mai alaika, ko ka ce alaika salamu, ko ka ce alaka salamu, ai shi zai ɗauka an amsa masa.
Mm.
Don haka ba zai fahimci ma wani mummunan kyama da gaba tsakani ba.
Mm.
Kai dai kawai ka tsarkake kayanmu na musulunci, ba za ka danganta ma wancan ba. Don haka sai kai wata yar dabarar da shi ba tare da ya gane ba, amma kai kuma ka kyautace tsadar kayanka na musulmi, ba za ka ba wanda ba musulmi ba. Shi ne kawai abin da malamai suka ce.
To amma akramakallahu suna cewa akwai waɗanda ba musulmi ba da suka ƙware wurin fahimtar larabcin. Wataƙila idan ka ce masu alaka ɗin nan ko silamu ɗin nan za su iya ganewa. Kamar me za ka ce akan wannan akan?
To sai ka ƙaro wata dabarar. Su ma wannan malamai ai duk dabarar ne suka yi.
Wato saboda idan kasancewar sa dai ba shi da martaban musulunci ba za a yi masa.
Ba yadda dai za ka yi ka bashi kayan musulmi.
Mm.
To wannan assalamu alaikum gaisuwa ce ta musulmi khasatan namu ne. Da haka yadda duk za ka yi kar ka bashi, amma shi kuma kar ya fahimci kana muguwar kyamashi a cikin mu'amala.
Na gane. Mm.
Kar ka muzanta masa kuma ka munana masa, shine sai ka samu wata yadda dabarar da za ka yi ka samu dai ku rabu lafiya.
Mai tambaya na gaba yake cewa a akramakallahu don Allah masu matsalar ƙwaƙwalwa wanda ba daɗin faɗa saboda ladabi ana cewa dai masu matsalar ƙwaƙwalwa, amma dai kamar dai kalmar ba daɗin faɗa masu waɗanda ake kira mahaukata, yake cewa wai za su shiga aljanna. Ta yiwu idan na ari bakin mai tambayar na sha masa zuma tunaninsa ko ba za su iya yin ibada ba. Ya abin yake?
Eh, wato abin da ya faru, wannan tana daga cikin matsalolin da malamai suka yi saɓani akan mai matsala ta hankali zai shiga aljanna ko zai shiga aljanna.
Mm. Mm.
Na farko dai ya kamata mu fahimci cewa shi dai ba mukallafi ba ne.
Mm. Allahu Akbar.
Shi wanda bai da hankali ba mukallafi ba ne.
Saboda larura. Mm.
Saboda sharaɗin taklifi akwai hankali.
Mm.
Ya al-Imam Ibn Ashir yana faɗa a cikin manzuman shi yana cewa kullu taklifin bi shartil aqli ma'al bulugi.
Mm. Mm.
Mutum ba zai taɓa zama mukallafi ba sai yana da hankali kuma sai bayan ya balaga.
Mm.
To don haka idan aka gane ba mukallafi ba ne saboda zawalul aqli ya ja masa rashin taklifi, to ya dawo daidai da yaro wanda ba baligi ba.
Mm. Mm. Mm.
Kuma daman ko a mu'amala fa da ake cewa wani mahaukaci, wani baya da hankali, ba hankali ba ne ba fa ba shi da su.
Na gane. To.
Hankalin ne yake dawowa daidai gurbin na yara.
Allahu Akbar.
A lokacin da shekaru suka tafi, hankalin maimakon a matsa shi yana tafiya tare da shekarun, shi ma ya balaga, sai a aje shi a marhalar yarinta.
Mm. Mm. Mm.
To wannan marhalar shine duk abin da yaro zai yi mahaukaci zai yi. Yaro dan ya fito ba wando ba komai a wurin shi, mahaukaci ma haka.
To. Mm. Ko a jikinsa.
Dan yaro ya zo ya zauna a rana, ana tsakiyar rana, ko ya je ya zauna a bola, ko ya ɗauki ba haya yana ci, ko kawai ya zauna a ga yana ta dariya shi kaɗai ko na kuka shi kaɗai, ba shi ne abin da mahaukaci yake yi ba.
Mm. Mm. Allahu Akbar.
To duk ba kayan yarinta ba ne ba. To ko mahaukaci ma ai maganar yarinta ne kawai.
Allahu Akbar. Mm.
Hankalin shi ne irin na yara, ba hankalin ba ne babu kwata-kwata.
Mm.
To dan da haka ne sai malamai suka ce to matsayinsu ɗaya da yara. To tunda matsayinsu ɗaya da yara, to shin yaron da bai balaga ba zai shiga aljanna? To sai malamai suka yi saɓani.
Mm.
Wasu suka ce na'am, ƙaulan wahidan, ba wani biye-biye.
To. Mm. Zai shiga. Mm.
Wasu suka ce a'a, a raba. In yaron musulmi ne zai shiga aljanna.
Mm.
In yaron ba na musulmi ba ne kawai ɗan wuta ne.
Mm.
To kaga kenan in haka ne mahaukaci na musulmi ɗan aljanna ne.
To. Mm.
Mahaukaci na gidan waɗanda ba musulmai ba ɗan wuta ne. Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne. Allah zai gwada su a lahira.
Mm.
Tunda su ba su samu takalifi ba saboda yarinta ko saboda hauka, to za a kawo wuta a lahira wurin hisabi ganga ganga a hura, sai Allah ya ce musu ku faɗa.
Mm. Mm. To.
To duk wanda ya bi umarnin Allah ya faɗa zai iske aljanna ce.
Allahu Akbar.
Amma wanda daman da ko da yana da hankali kafiri ne, ko da ko in ya girma kafiri ne, sai ce Allah yau menene za a sa na wuta?
Mm.
Ban yi laifin komai ba kawai a sa na wuta, wallahi ba zan shiga ba. To shikenan ya yi kafircin shi a lahira kenan.
Mm.
To wannan daman ko da ya girma ko da ya yi hankali a duniya ma kafiri ne. Tunda ai duk magana iri ɗaya ce, Allah ya ce ai ne an ce ba a yi.
Allahu Akbar. An ƙi bin umarnin Allah.
An ƙi bin umarni. To a can wasu malamai suka ce to a can za a gwada su. Duk wanda ya mutu bai da hankali ko ya mutu yana yaro bai balaga ba, bai sha ba fa, za a gwada shi a can ne. A ga shin da a duniyan an ba shi hankali zai bi Allah? Da an bar shi ya balaga zai bi Allah? Shine sai a yi haka. Duk wanda aka ce faɗa sai ya faɗa, To ana nufin a duniya ma duk abin da aka ce Allah ya ce a yi zai yi, dan aljanna ne. Da sun shiga wuta sai suke ita ce aljanna.
Na'am.
Amma dai wasu malamai sun raunana wannan kaulin, sun ce kawai kaulan wahidan tun dai ba mukallafi ba ne ba, shi kuwa sharadi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Na'am. Hatta na ba'atha rasula.
So shi wannan kawai ya ƙetare kawai. To a kawan daidai na malamai, amma dai akwai waɗancan ɗin duka.
Na'am. Ta akramakallah, Allah saka alkhairi. Za mu tafi hutun rabin lokaci akramakallah.
Alhamdulillah.
Allah bashi in mun dawo sai mu ɗora a tambayar mu na gaba.
To alhamdulillah, masha
Masu kallon mu, kuna tare da mu a shirin Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai daga nan Khalifa TV, wanda muke karanto tambayoyin ku kuma Sheikh Munir Adam yake amsawa. Za mu tafi hutun rabin lokaci a daidai nan. Allah bashi in mun dawo ma ɗora daga inda muka tsaya, ku biyo mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ina masu sha'awar sauraron wa'azin zaman lafiya, haɗin kai, tsarkake zuciya, ga fa dama ta samu.
Kar mu manta, Sittina Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, take masa Lailatul Qadr tana zuwa. Ana yin ana salloli duka na sani. Ta wani addu'a zaka keɓe ni ko kuma ta koya mini na yi a cikinta? Sai ya ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Khalifa TV ta shirya tsaf don fara gabatar muku da shirye-shirye na musulunci masu ƙayatarwa.
Wannan shine Shehu Tijjani, shi yasa dukkan masoya annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya annabi suke kinsa.
Kama daga wa'azin manyan malaman musulunci masu kira ga zaman lafiya da tsarkin zuciya,
An yuqima ala abdihi hujjata ajrihi, cewa Allah subhanahu wata'ala yana barin bawansa ya aikata zunubi don ya tsayar masa da hujjar adalcinsa.
zuwa tarurrukan addini irin su maulidi, zikiri, ziyara da sauran hidimomin addini masu tuna mana Allah.
Wannan abin da muka ga iyayenmu a kan shi, to wallahi shi ne abin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Sai dai ko idan wannan abin ɗin ba shi da ma'ana. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, idan marartum bi riyadul jannati farta'u, qalu wa ma riyadul jannati, qala hilaqu dhikri. To sai dai idan hadisin ba shi da ma'ana zai zama ba wannan ba ne hilaqu dhikri.
Kasance tare da shirin fara kallon tashar Khalifa TV.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه، فمثل رسول الله لم يحز مجمع.
نور شمس تبزغت إن شمس المصطفى شعشع ظلام الضلال، مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال.
Khalifa TV, gyaran zuciya don zaman lafiya.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci a shirin na Fasalu Ahla Dhikr daga nan Khalifa TV, wanda muke karanto tambayoyin da kuke aiko mana a shirin, wanda kuma Sheikh Munir Adam Koza yake amsawa tare da cikakken bayani mai gamsarwa. A kan kallahu mai tambaya na gaba cewa yake, malam da Allah ko ya halatta a sanar da mutumin da aka yanke masa hukuncin kisa daidai ko ranar da za a kashe shi?
Wallahi ba laifi.
To.
Ba laifi.
Na'am, na'am akramakallah.
Za a iya faɗa mar.
To.
Za a iya faɗa mar. Ba wani hikima cikin rashin faɗa masa, tunda har ya san ma za a kashe shi dan an ce masa gobe ne ko jibi menene, ba laifi komai.
Amma akramakallah wannan ba yana sa ya firgita ba ko kuma wani abu mai kama da wannan?
Eh to ai tunda dai ya san laifin shi ya kai na hukuncin kisa.
Tun farko.
Ai an riga an ƙare. Ya san zai mutu. Shikenan an riga an ƙare.
Wato a nan dai ba za a yi tunanin wani abu mai kama da tausayi a tausaya masa ko wani abu haka ba.
To ai akwai abin da Alƙur'ani yake faɗa, wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi.
In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Shi idan abu ya shafi lamarin addinin Allah, an ce kar ma wani tunanin wai tausayi ya zo maka a ciki.
Mm. Mm.
Haddi ne, hukunci ne. To ai tun da lamarin addini ne ya tsara shi, shi ba a cewa a cikin addini to kuma ya kamata fa a ɗan tausaya masa. A ba wannan.
Mm. Na'am.
Wanda ya fi kowa tausayi shine Allah, shi ya hukunta masa wannan. To ko menene bayan nan?
Allahu Akbar.
Ba wani abu bai haka. Ba wani abu.
To akramakallahu rufewa da ake yi a sa wani abu na mayafi a rufe masa ido kada ya ga sadda ake zuwa a kashe shi ma duk tafiyarsu ɗaya da wannan?
Kamar yaya?
Misali akan sa nakan ga wani lokaci an nuno an sa wani kaman mayafi ko zani an ɗaure fuskan wanda za a kashe.
To ban sani ba, ƙila wannan ƙila suna koyi ne da abin da Annabi Ismail da Annabi Ibrahim ya faru da falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim.
Mm.
Ka san da yadda ya kwantar da shi Kan ya yanka shi sai da ya rufe fuskar shi da mayafi.
Mm.
To wala Allah kila su ma masu hukuncin kisa suna wancan koyin ne da Annabi Ibrahim, amma dai kila wallahu alam, ban san dalili ba, amma kila wancan koyin ne da zai yanka Annabi Ismail sai da lulluɓe masa fuska.
Oh. Mm. Na'am. Mm.
To su ma wannan in za a zartar da hukuncin kisa sai a lulluɓe fuska, koyi da wancan.
Mm. Duk da wancan yankan bai tabbata ba ga abin da Allah ya.
Eh, bai tabbata ba. To amma a wurin Allah kamar ya tabbata ne, tunda sai da aka kai die minute, duk wani abu na excuse sai da aka ƙetare, an tabbata da Annabi Ibrahim din da Annabi Ismail din da mahaifiyar Annabi Ismail Hajar sun riga sun sallama lamarin Allah, ba mai gezau, ya dora zai dirza.
Mm, gaskiya ne. Mm. Yankawa za a yi.
Wasu malamai ma fa suka ce lokacin da Annabi Ibrahim ya dora wukar ya rumtsa ido, bayan ya rufe idon Annabi Ismail da rigar shi, ya dora wukar a wuyan shi, ya rumtsa ido ce bismillah kawai ya ja, idon shi a rumtse.
Mm.
An ce sai da ya buɗe ido sai ga Ismailu a gefe ya danne rago, Jibril ya danne wani rago a gefe, sannan ma sai rago ya yanka. Amma lokacin da ya ja wuka har a zuciyar shi kawai Ismailu ya yanka.
Allahu Akbar.
Alaihi salam.
Allahu alaihi wasallam. Akramakallahu, har yanzu a cikin wannan tara mutane su zo su yi kallo ya halatta?
Wal yashhad azabahuma ta'ifatun min almu'minin.
Na'am.
Babu laifi, babu laifi, babu laifi ko kaɗan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na'am. To kamar an sani dai hukuncin da Alƙur'ani ya tabbatar shine hukunci, sai kuma hukunce-hukunce na wasu ƙasashe da suke bin abin da ake kira tsarin kundin mulkin su. Su kamar wannan ya za a danganta shi da addini? Misali a ce hukunci na constitution na ƙasa ko wani abu mai kama da wannan.
To shi duk wani hukunci wanda ba na Allah ba, ayoyi sun yi magana akan kafirci, fasikanci da kuma zaluncin masu yi.
Mm. Mm.
Man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiquna ko humul kafiruna ko humuz zalimun, duk Qur'ani ya faɗa.
Mm.
Dan haka ƙaulan wahidan kuskure ne a constitution ai.
Mm.
Babu wani abu guda kawai mahallin dai da ake magana akai shine shin wannan fa ulaika humul kafiruna fa ulaika humuz zalimuna fa ulaika humul fasiquna, shin ya kai haddin kafirci da ma'anan kafirci ko kuma a'a kawai dai ana nufin kabira ce min al-kaba'ir.
Mm. Ko butulci.
Shin ridda ne yadda da constitution ko kuma kabira ce min al-kaba'ir?
Mm.
Wannan shine dai malamai suka yi ta maganganu akai. Wasu sun tafi akan cewa kawai da aya ta ce fa ulaika humul kafiruna kawai kafirai ne da ma'anan kafirci, sun fita daga musulunci.
Mm. Mm. Mm.
Amma wasu suna ganin a'a suna nan dai a matsayin masu kabira min al-kaba'ir, amma kila da wani musulmi zai mutu ya yi imani da constitution, kila ma alƙali ne na ƙasa wanda baya da Ƙur'ani yake hukunci ba, amma tunda musulmi ne in ya mutu za a masa sallah, za a ci gadon shi a ɗiyan musulmi da sauransu, kamar yadda dai muke gani yanzu.
Mm.
Kaga hatta waɗanda suke ganin fa ulaika humul kafirun ɗin nan su ma ba su, dan kila masu irin wannan aƙidar da baban shi ne chief judge na jihar su, in ya mutu ya bar dukiya ba zai ce ba zai ci dukiyar ba saboda baban shi ya mutu yana hukunci da wani littafi ba na Allah ba.
Mm. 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 Mm.
So amma dai haramun haramun ne wannan.
Mm.
Kuma wajibin musulmi ne su yi aiki da Alƙur'ani a cikin hukunci, wannan wajibi ne.
Mm.
Kuma Alƙur'ani ya faɗa kamar yadda na faɗa ayoyin nan guda uku duk sun magana akan kafirci, fajirci, a fasikanci da zalunci wanda bai hukunci da.
Mm. Wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba.
So constitution ba kayan musulunci ba ne, lakin akwai wani abu da ya kamata wannan kuma masana shari'a za su iya ƙarin bayani a kai.
Mm. Mm. Mm.
Wala Allah akwai constitution ɗin da suna ne, sunan shi constitution, amma za ka iske ayoyin Alƙur'ani ne aka narka a cikin constitution ɗin.
Mm. To, na gane, na gane.
Sai a ce misali idan ɓarawo ya yi sata a doka mai lamba kaza ƙaramin kundi a yanke mai hannu misali.
Mm.
Amma idan aka same shi a inda ya yi satar ba a wuri ba ne da yake da hirzi, shi kenan sai dai a yi ta'aziri.
Mm. To.
To sai aka kama ɓarawo. Dan na taɓa halartar wata kotu, ina zaune a kai kawai ra'ayina ya kai ni ina zaune tare da wani alƙali, sai na je wata shari'a irin wannan.
Mm. Mm.
Ɓarawo ne aka kama ya saci waya.
Mm.
Da bayani da kuma yaron ya fito ya yi bayani a gaban alƙali, ya sayar da ya sata da sauransu, ya yi kirari. Alƙali da ya tashi karanta statement a kotun shari'ar musulunci irin kotunanmu na gida.
Mm.
So sai ya ce to a ƙa'idar shari'a za a yanke masa hannu saboda Allah ya ce kaza, kaza da kaza kaza. Ko duk ya karanta wannan.
Mm.
Sai ce to amma kasancewar ya saci wayar ba a wuri mai hirzi ba, saboda yauwa ba wuri tsararre ba.
Wato tsari kenan. Mm, an kulle an datse da kwaɗo ko wani abu mai kama da
Yauwa don haka wannan ya sauke hukuncin yanke hannu daga kan shi sai dai a yi masa ta'aziri.
shi ne tsoratar da shi kenan ko kuma a yi mashi wani a ladabtar da shi.
Eh, eh, a ladabtar da shi kawai dai eh. To kaga wannan
Mm.
zai ce ya yi amfani da constitution, amma in ka kalli yadda ya karanta statement ɗin shari'a gaba ɗaya Ai shari'ar musulunci ce.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So kila ta iya yiwuwa akwai constitution ɗin da suna ne kawai, amma ayoyin Qur'ani ne aka narka da maganganun malamai da hadisan manzon Allah aka mai da shi hukunci ɗin. To kaga irin wannan ne, ba kowane constitution ne za a zarga ba, sai an tabbata shi constitution ai suna ne kawai, tsarin dokar shari'a ko.
Na gane. Mm. Mm.
To shin wannan constitution ɗin me ya ƙunsa?
Mm.
Fito na fito da littafin Allah ne da sunnar Manzon Allah? Ko kuma a'a, su ne dai aka ɗauka aka tsatsara su, hukunci kaza, hukunci kaza, hukunci kaza da sauransu. So ba dole kuma zai zama buɗaɗɗiyar ƙofa da za mu ce duk constitution ya zama haram ba, sai an san constitution ɗin me ya ƙunsa tukuna.
Mm. Mm. To masha Allah, akan kala Allah saka da alkhairi. A mai tambaya na gaba ban sani ba ko mace ko namiji, wai wa malam don Allah mace za ta iya limanci a sallah?
Muna da wadataccen lokacin amsa wannan?
To akan kalla ko za mu?
Bari in fara amsa ta sama sama,
Na'am.
ko zuwa gaba sai mu wannan ɗin.
Wataƙila shiri na gaba sai a ƙarasa ba da amsa.
Eh, abin da ke nan mace za ta iya ba da limanci a wani ƙauli, a wani ƙauli ba za ta yi ba.
Na'am. Mm. To. To.
A dukkan malaman mazhabobi, Al'imamu Maliku shine ya tafi akan haramcin limancin mace mutlaqan, ko a nafila ko a farilla, ko ta limanci maza ko ta limanci 'yan uwanta mata, haramun.
Mm. Mm. Mm.
Dukkan mazahib banda wasu kaɗan daga cikin malamai sun tafi kuma cewa ba za ta limanci maza ba duka.
Mm.
Abin da ya sa na ce kaɗan, akwai al'imamu Tabari da Abu Thawr, su sun tafi akan cewa za ta iya limantar maza.
Mm.
Ko da yake shi al'imamu Tabari ya ce idan ta zo tana limantar 'yan uwanta mata, sai aka samu wani namiji yana gefe, sai ya zo ya iske sallar da ya je ya yi shi ɗaya rasa jam'i, ya bi ta kawai.
To. Mm. Mm.
To amma duk malamai suka dira akan fatawar, suka ce wannan kuskure ne.
Allah. Mm.
Ba ta limantar mata, saboda sun ce ai da akwai wanda ba ta limantar maza ba a taɓa samu zamanin sahabbai ba.
Mm. Mm.
Manzon Allah bai faɗa ba. Amma shin za ta limanci mata?
'Yan uwanta.
'Yan uwanta?
Mm.
To wannan jamhur, in ka cire Imamu Maliku, jamhur sun tafi dan ƙaulin Imamu Shafi'i shi a wurin shi ma mustahabbi ne.
Mm. Mm. To.
Ƙaulin Imamu Abu Hanifata za ta yi amma makaruhi ne, amma za ta yi.
Shi kuma can mustahabbi.
Ahmad ibn Hanbal shi an ruwaici ƙauli biyu tsakanin istihbabi da karaha.
Mm.
Amma Imamu Maliku kam shi sai namiji.
Mm.
Ko ƴan uwanta mata ta limanta sai sun sake sallah.
Mm.
Ya Imamu Ibn Ashir ya ce shartul imami zakarun mukallafu atin bi arkanin wa hukuman ya arifu.
Mm. Mm.
So wannan dai na ga mai kyamara yana ta ɗaga mana hannu.
Mm. Abin da za mu shek afuwan dole za mu aje wannan alabashi a shirinmu na gaba mako mai zuwa sai mu kuma koma cikinta.
Na'am, na'am. To shikenan, to alhamdulillah, to yayi.
Eh, muna jinjina da godiya ƙwarai da gaske yanayin yadda ake samun damar halartar wannan shiri a madadin masu aiko mana da tambayoyi duka.
Alhamdulillah, masha Allah. To alhamdulillah, masha Allah.
Masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu na Fasalu Ahla Dhikr na yau, wato ku tambayi malamai daga nan Khalifa TV, wanda Sheikh Munir Adam Koza, limamin babban masallacin Juma'a da ke Katamfe a Gishiri Katamfe a nan babban birnin tarayya Abuja, yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Ana aiko mana da tambayoyi masu ma'ana a shirin, banda wani abu wanda ya saba da tambaya, rubutu mai kyau ko murya, duka dai a lambar da muka saba badawa ita ce kamar haka: 08064330190. Zan ƙara maimaita namba: 08064330190. A madadin waɗanda suke kula mana da na'urori masu ƙwaƙwalwa, wanda lokaci ba zai bar mu mu kira sunansu daga ba, sai ni da na shirya na gabatar, Isa Ibrahim Ƙaura, nake ce da ku sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.